Branch ga su nan a gefe nan, za a gan su gefen rumfa da kayayyakinsu na aiki na lura da duk wanda yake da matsala ta mura, masassara, ɗan zazzaɓi hakan nan, zai iya zuwa su duba shi su kuma ba shi gudunmawar da ta dace. Masana harkar jinya ne a gwamnatance da shugaban malamai ta ƙasa ya kafa wannan kwamiti. Duk gurin da ake wa'azi na ƙasa za ka ga rumfarsu. Duk wanda ya samu damuwa zai garzaya ya je su ba shi tallafi da gudunmawa. Da fatan Allah ya ƙara ƙarfafa wannan kwamiti, Allah kuma ya yi wa malam kyakkyawan sakayya, su kuma Allah ya musu gudunmawa da hazaƙa a cikin aiki. Allah rama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة، إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, ina miƙa mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah maɗaukaki sarki da ikonsa da ƙaddararsa ya ƙaddare mu a wannan rana halartar wannan ƙaramar hukuma ta Mubi ta Kudu a cikin garin Gyala, a ƙofan hakimi na wannan gari. Muna musu fata Allah Ubangiji ya taimake shi. Muna addu'a na alkhairi ga ma'asasin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, a Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya, Allah Ubangiji ya gafarta masa.
Allah ya ji kansa, Allah ya sanya albarka cikin rayuwa na zuriyarsa baki ɗaya. Muna kuma addu'a na alkhairi ga jagoran wannan ƙungiya, Khalifan Malam na farko, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna masa addu'a na alkhairi da dukkan mataimakansa na jihohi da dukkan mataimakansa a inda duk suke, muna musu addu'a na alkhairi, Allah Ubangiji ka taimake su. Haka ma muke addu'a na alkhairi ga shugaban gudanarwa na wannan ƙungiya, a Sheikh Muhammad Nasir Abdul Mu'i, muna masa addu'a na alkhairi, Allah Ubangiji ka taimake shi da shi da dukkan mataimakansa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya da kuma ƙasashe da suke kewaye da mu. Muna addu'a na alkhairi ga jagorar rundunar 'yan agaji na wannan runduna ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, shi ma muna masa fata na alkhairi, Allah Ubangiji ka taimake shi. Allah ka sanya albarka cikin rayuwa da zuriya baki ɗaya. Da dukkan wani bawa daga cikin bayinka, ya Allah, mai taimakawa wannan addini da ƙarfinsa da iliminsa da tunaninsa da shawararsa, Allah ka taimake shi, ka sanya albarka cikin rayuwarsa da zuriyarsa ga baki ɗaya. Allah hakika wannan ƙungiya aikinta wa'azi da karantarwa, kuma mafi kan gaba-gaba cikin abin da wannan ƙungiya take karantarwa shine jawo hankalin al'umma musulmai da su gano su yi riko da tauhidi, kadaita Allah da bauta, domin wannan karantarwa shine farko wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗauki tsawon zamani yana kira, yana faɗakarwa da cewa bautawa Allah shi kaɗai, a nisanci dukkan wani abin bauta wanda yake ba Allah ba. Saboda haka wannan ƙungiya take ta lugudan wa'azi da karantarwa a wannan fage. To duk mutumin da Allah Maɗaukaki sarki ya taimake shi, ya ɗiga rabo cikin rayuwarsa, ya yi riko da wannan karantarwa da wannan ƙungiya take yi, to Allah haƙiƙa Allah ya taimake shi, to ya yi ƙoƙari ya tsare wannan ni'ima da Allah Maɗaukaki sarki masa, shine ni'ima na addini, ni'ima na tauhidi, domin duk mutumin da yake fara da tauhidi, yake kyaman tauhidi, to lallai ba zai kusanci wannan ƙungiya ba, kuma ba zai saurari karantarwa ta wannan ƙungiya ba. Allah ka tsare mu. To bayan Allah Maɗaukaki sarki ya taimake ka, ya rufa maka asiri, ka gane abin da ake nufi, ka gane cewa lallai babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ka amince za ka yi ɗa'a ga Allah, za ka yi ɗa'a ga manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba za ka yi wani aiki na ibada ba, na furuci, na aiki ko tunani, ba za ka yi shi ba sai yanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar. To ala haƙiƙa ka jefa ka cafe. Sannan abin da ake buƙata, to ka yi ƙoƙari ka tsare wannan ni'ima da Allah Maɗaukaki sarki maka, domin akwai shaiɗan yana nan yana ƙoƙari, yana himma ya ga ya raba ka da wannan ni'ima da Allah Maɗaukaki sarki shi yasa Allah ya yi maka, shi yasa Allah Maɗaukaki sarki ya ja hankalin bayinsa yana gaya musu cewa lallai inna shaytana kana lakum adu.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah Maɗaukaki sarki yana cewa inna shaytana lakum adu fattakhidhu, haka ne ko aduwa. Allah ce lallai shaytan a gare ku maƙiyi ne, don haka ana tunatar da ku, ana faɗakar da ku, Ana ankarar da ku cewa ku riƙi shaiɗan maƙi ne, abokin gaba a gare ku. Domin menene? Shi shaiɗan ya du'u hizbahu, yana kiran jama'arsa, yana kiran al'um mutanensa zuwa ga ina? Zuwa ga abin asabar sa'ir ko zuwa ga wuta ta sa'ira. Allah Ubangiji ka tsare mu. To daga cikin hanyoyi da shaiɗan yake bi ya karya ɗan adam, ya karya mutum wanda yake musulmi, ya karya mutum wanda yake da imani, yakan jefa masa shakku, ya jefa masa kokonto. Kuma shi shaiɗan ɗin yana da runduna, runduna ta mutane, wanda kuna cikin tafiya sai kaga ya jefa wani kalma, an yi amfani da shi, kalmar tana tafiya tana naso tana naso, sai ka ta raba kalmominku, ta raba, ta karya ƙarfinku, himma da kuke tare da shi, ƙwazo da kuke tare da shi, sai ga yana tafiya yana rauni yana rauni, sai a wayi gari in ba yi sa'a ba sai suna sai yawa babu amfani. Allah Ubangiji ka tsare mu. Shi yasa Allah maɗaukaki sarki ke gaya mana cewa a matsayinka na mutum musulmi mai tunani, mai hangen nesa, mai imani, idan aka zo maka da labari, labari wanda yake ba daddada ba, labari wanda yake mummuna, to ka yi ƙoƙari ka yi bincike, ka bi abin nan diddigin wannan labari, kada ka ɗauki mataki, kada ka yaɗa shi. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akum fasiqun binaba'in.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah Maɗaukaki sarki sai kirayi masu imani don a tunatar da kai ka gane cewa kana da maki abokin gaba, ka mai da hankali da shi. Sana ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'annan da kuke da imani, kun amince da Allah, kun dogara da Allah, kun amince da karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, to ku zama a ankare, ku zama a faɗake. Idan aka zo muku da wani labari wanda yake mummuna, labari na ɓatanci, labari na karya al'umma, labari na farraka al'umma, to lallai idza ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ku bi diddigin wannan labari, ku ɗauki mataki a kansa, cewa kada ku yada kuma kada ka ɗauki mataki a kansa sai ka gano gaskiyar labari. Don menene? Idan labari yana riskanka, kana ɗaukan mataki a kansa ba tare da ka yi bincike ba, ba tare da ka bi diddigin wannan labari ba, to ƙarshe sai ka je kana faɗa da mai addini, kana ma faɗa da mai son addini, saboda munafiki ko shedan yayi kwanto zai jefa barna a cikin ku. To ranar duk al'umma musulmai suka gano wannan, to za ka ga ana tafiya a faɗake, ana tafiya a cikin fahimta, sai ce an tusibu qauman bi jahalatin wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Da me idan ka ɗauki mataki, to zai yiwu ku aukawa wayansu al'umma ko aukawa wani a bisa ga menene? Bisa ga jahilci. Don menene? Ba ku fahimci hakikanin yanda al'amari ba. Bayan zango ya tafi, bayan zamani ya tafi, sai ku zo fatusbihu ala ma fa'altum, sai ku wayi gari bisa ga abin da kuka aikata kuna masu nadama. Sala ce ko fa'alamu ko fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa alamu ko an
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Allah Maɗaukaki sarki zai ce wa'alam, lallai ku sani, annafikum Rasulallah, lallai cikinku, mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana tsakankaninku, da haka duk abin da ya kulle a gare ku, To ku koma zuwa gare shi ku tambaye shi. A wannan lokaci annabi baya raye, littafin sai yana gaba gare mu, hadisa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana gaba gare mu. Lalle mu maida al'amuran mu zuwa ga Allah. Daga duk wani al'amari da ya shige maka duhu, duk wani al'amari da baka gane ba, to koma menene Allah ya ce, menene manzansa ya ce, to kana bin wannan ba za ka samu matsala ba. Daga wa'alamu anna fikum rasulullah law yuti'ukum fi kathirin min al'amri la'anittum. Lalle da za a ce manzon Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai saurare ku, ya ɗauki duk wani labari da ka zo musu, kuka zo masa da shi, ya ɗauka mataki akan wannan ko ya bi wannan, to da za a samu ma'ana ƙetare haddi daga gare ku, za a samu wuce iyaka daga gare ku. La'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-iman. Sai dai ku sani daga cikin ni'ima da Allah maɗaukaki sarki ya yi muku shine ya so muku imani, ya ƙawata shi a cikin zukata. Habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum, ya ƙawata wannan imani cikin zukatanku. Saboda haka idan imani ya zauna, idan imani ya tabbata, to za ka tarar da mutane suna tafiya cikin fahimtar juna, suna tafiya kan manhaja guda ɗaya, suna tafiya cikin ɗa'a da amincewa da juna. Babu shakka, babu shakka akan kowanne ɗaya daga cikinsu. Duk mutumin da ya zo ya ba da labari, za a ga an saurari wannan labari menene gaskiya. Kuma duk mai imani baya yaɗa mummunan al'amari, sai menene? Sai dai kyakkyawa. Saboda haka dan me? Don Allah subhanahu wataala ya so masa, ya kawa mata masa wannan imani, kuma ya kyamatar a cikin zuciyarsa shine al-kufra wal fusuq, kafirci da fasikanci. Wa kara ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Ya Allah maɗaukaki saki ya kyamatar a cikin zukatanku menene? Shine kafirci da kuma sabon Allah. Babu sabo da ya wuce ka kawo wata kalma ko ka jefa wata kalma ka raba al'umma musulmai kan menene? Kan manhaja da suke tafiya. Lalle wannan barna ne da fasadi, ba ka tara da mutum mai imani yana da wannan tunani ko wannan tsari a cikin zuciyarsa ba. Don me? Domin Allah Maɗaukaki sarki ya ɗaura shi akan manhaja wacce take daidai. Ana nuna min lokaci yayi, abin da na faɗa na daidai Allah ka ba mu ladansa, kuskure ko tuntuɓe harshe ko ƙarancin ilimi muna roƙon Allah ka gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun saurari wa'azi daga shugaban malamai ta karamar hukumar Hong, muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da zai biyo masa baya shine shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Adamawa, Malam Muhammad Lawal Tukur, shine zai zo ya ci gaba da karantar da mu. Kafin isowar malam, za mu gayyaci Hafiz wato Umar Muhammad Sangere daga Gombe ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani.